الحمد لله.
Ka gama, in ka ya gama sai ka danna jan nan kawai, sai ka danna shi.
وألف بينها
An gwada maka ka zama kauye haka nan kake.
يوم ألستم بربكم قالوا بلي فأجابوا بالباء
Kana kutuma fa.
التي بها كان ما كان وبها يكون ما يكون إلى يوم القيامة. والصلاة والسلام على سر الباء ونقطته نبينا أمي الذي يؤمن بالله وكلمته سيد الوجود وعلم شهود ونور الوجود شاهد ومشهود صاحب رياسة الأولاك والمقام المحمود لا رابع من سواك أي بلا رومة ولا أنفاس من بوجوده كنا خير الأمة أخرجت للناس أول الأول البارد من التجاليات بتفضيله وإحسانه وداعي إلى الله بإذنه سيدنا محمد بإزاب السر المنصور والمظهر ذو الحول والبطون والآله وأصحابه السادات القادات الهدات الأخيار ومن السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار وعلى كل تابع بالإحسان بالسر والإجهار ومن الذين آووا ونصروا وأرشدوا وهاجروا وتهابوا وتجالسوا وتزاوروا وتساهبوا فكشف عنهم الحجاب قدوا بلا حسن المآب. ورضوان الله الأكبر على المتين الذي تمسك به أن الصراط المستقيم المستبين حيث أمرنا تبارك وتعالى باعتصام به واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ذلك الحبل بالمعنى هو المولانا أبو العباس الشيخ أحمد التجاني.
الله تعالى رضي الله تعالى عنه.
أحمد التجاني ورضوان الله الأكبر على خليفة الله على ظهر الله القائل تراني مرادا لا مريد وإنني لي الملك والتصرف بالمصطفى المعوى القائل وما يحبني وما يراني في جنة الخلد بلا بهتان. مولانا وشيخنا راج إبراهيم إبراهيم. ولتبرك بهذه موسم المولد نتشرف بذكر المولد الشريف تلذذا بذكر الحبيب المحبوب وفرحا بمولد المبارك على هذا الأصل. ولذلك حسين معاذ كاينجي أراهبكم ترحيبا تعظيما وإجلالا وأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
علماء أعزاء وأئمة قد طلبوا مني أن أقول لكم شيئا في هذا الحفل الذي لست بأحلم، لكن أظن ظنا تحقيقا بأن إن شاء الله بفضل الله سألقي فيكم ما تيسر الله عليكم. وإذا سمعوا من كاين شيئا فزنوه بالكتاب والحديث، فإن وافق فأمنوا به، وإن خالف فاتركوه، إنما أنا مثلكم عبدا صغيرا ذليلا بين أيديكم. الحمد لله على ذلك. Jama'a mu ce alhamdulillah, mu ƙara alhamdulillah. Ina fatan na gaida kowa da kowa, ba sai na bi kowa na kira sunan shi ba. Amma muna gaida babban bako Sharif daga Kano, muna masa ahlan wa sahlan wa marhaba. Malamin da ya yi bayani ya yi bayanoni da yawa akan manzon Allah, amma kafin in yi magana ina so in wata magana kaɗan akan wani kalma da ya yi. Kalmar nan ina son ɗan yi ta'aliki saboda masu saurare da masu saurare mu. A ƙarshe malamin ya yi bayani mai yawa zurfafa ilimi, har ya kawo mana nasabar manzon Allah. Kuma daga ƙarshe ya ce Annabi ya je fadan Allah, Allah ya cire hankali ya aje don ya yi magana da shi. Maza da sallah ba irin kowa bane. Annabi ba irin kowa bane. A hankali ma, hankali kashi huɗu ne. Akwai akalu, akwai luha, akwai afsar, akwai lubbu. Duk sunan su hankali, amma kashi daban-daban ne. Amma duk waɗannan hankula ana samun su ne daga musulmi, daga kafiri zuwa musulmi zuwa mumini zuwa wali zuwa ba annabi zuwa mursali. Amma banda manzo Allah. Shi manzo Allah da shi aka yi hankali, hankali ma da annabi aka yi shi. Fa min judihi dunya wa ukhra wa ilmu wa madakra ma Allah ba'da alladhi ra'a. Gaba ɗaya da duniya da lahira da abun da ke cikin duniya da abun da ke cikin lahira da abun da ɗan adam ke ɗauka da abin da mala'ika zai ɗauka, duk da annabi aka yi shi. Ashe hankali ma bawa ne na annabi, annabi na gaban shi sallallahu alaihi wasallam. Ta'aliki ne ke ma gyara mai ta'aliki ne. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka malam da alkhairi. Ai bari da yin magana kaɗan akan Isra'i. Ai zuwan shi fada ba wani abu bane. Ai Allah ya yi magana da Annabi Musa a ƙarƙashin itacen magarya. Itacen magarya ne Allah ya kira shi. Da ya zo sai aka ce fahala na alaika, cire takalmanka, innaka bil wadi muqaddasan tuwa, kana wurin mai tsarki. Sai yana mamaki wani irin wuri ne, sannan waye ke magana har zai ce in cire takalmi? Sai ce inni ana rabbuka, ni ne Allahnka, ni nake magana. Maza maza ya cire takalma, ba na kafa ba, ba waɗannan takalma na kafa ba. Akwai takalma a zuciya guda 12, ana kira su kilabun nafs, suke hana ka shiga fadan Allah. Sai ka sauke su sannan za ka yi magana da Allah. Yanzu nan da baka da su kana iya magana da Allah, da baka da su kana iya samun sako daga Allah. Guda ɗaya in kana da shi ba da baka shiga fadan Allah. To Musa kenan mai mukami guda huɗu, gashi annabi, gashi mursali, gashi ulul azmi, gashi kalimullahi. Amma kaga a magana a ƙasa ya cire takalmi ya yi magana. Ubangiji ya yi magana da Annabi Isa a cikin fadama. Cikin fadama Allah masa tajalli. Annabi Isa ya magana da Allah yana da shekara 33. Maza Allah, Ubangiji ya yi magana da Annabi Yunusa da yake buka ba inda ba fadan Allah ba, ko ina nan ma fadan Allah ne. Da yake so ya magana da Yunusa, sai ya ɗauki Yunusa ya kaɗa cikin ruwa, ruwan ma sai kaɗa shi cikin cikin kifi. Sai da ya shiga cikin cikin kifi ya zauna bisa antan kifi, sai Allah ya masa tajalli. Sai ga Allah, sai yana ce la ilaha illa anta subhanaka subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Gashi ga Allah, amma bai gan shi ba sai cikin cikin kifi, kuma bisa antan kifi. Don na aka ga dama a gana. To da ya tashi yi ma mai gida da ba irin kowa ba ne, bihi nala kullul anbiya'i manaluhum wa inna li kullil anbiya'i khawariqa min al-mustafa qad hazaha kullu khariq. Dukkan abin da annabawa suke da su sun samo ne a wurin shi. Su annabawa dukkan su aro aka ba su, shi shi ke da garanti. Babu ba annabin da ke da nashi na kanshi. Shi yasa subhanallah abin ya yawa. Shi yasa mu'jizan nasu sai aka ɗauka aka ba al'ummar shi. Mu'jizan nasu gaba ɗaya sai aka mai da shi ga al'ummar annabi. Su kuma wurin su mu'jiza ne. Yanzu babban mu'jizan Annabi Musa, in ya zo da sanda ya buga ruwa ya dare ya ƙetara ya wuce. Sai aka ɗauki mu'jiza aka ba al'umma annabi. Sai mu ma mu zo mu samu ice mu buga katako mu haɗa wannan da wannan sai mu hau jirgi mu ma mu wuce. Ba mu'jiza kenan ba? Ba ga ta mu ma muna da irin ta ba. Mu'jizar Annabi Ibrahim da aka kada shi cikin ruwa sai aka ce cikin wuta, aka ce kuna na rukuni barda maza ki sanyi. Mu ma yanzu nan in kana son ruwan sanyi sai a ce maka babu wuta. Sai mu kula ruwa cikin fiye wata mu kada cikin wuta zuwa anjima mu ma ya sanyi. Mu'jiza kenan. Annabi Sulaimana mu'jizan shi ya shimfiɗa tafkor ya tashi ya ta yawo. Mu ma yanzu sai mu shimfiɗa kwali sai mu hau mu ta yawo jirgin sama kenan. Mu'jiza Annabi Sulaimana idan tururuwa ta magana mai uku ya ji ta, mu ko sai mu kira Makka yanzu nan mu yi magana. Ya ji ni na ji. Daga duk mu'jizan annabawa ne. Da yake dukkan su almajiran shi ne, shi yasa yake ce ulama ul ummati ka anbiya in bani Isra'il. To sai aka ɗauki mu'jizan aka ba mu gaba ɗaya, sai nashi ya gagari kowa. Shi tun mu'jizan shi ya gagari wani ba annabi balle wani mutum. Babu shi. To a nan inda nake so in je, da aka tashi magana da shi, shi goron gayyata aka aiko masa, special aiki Allah ya aiko masa. Jibrilu, a raka ka, ka saba zuwa kai kadai, amma wannan tafiya a raka ka.
Ka gayyace shi ka ce ina so in yi ido da ido da shi. Allah bai gani annabi ne? Waye Allah? Allah. To amma ya kai masa gayyatan yana so su yi ido da ido. Taqaddam ilaina qad ataka rida'una. Ka zo gare mu, ka kusanto mu muka aiko maka da gayyata. Anta alladhi nadaka rabbuka marhaba wa laqad da'aka li qurbi wa habaka jifaru rasi. Kai ne wanda Allah ya gayyace ka tun baka taso bai na maka lale barka da sauka na Abdullahi. Tun ba bai baro gidan shi ba, Allah na tarbon shi. Ya tara mala'iku ku je ku tarbe shi a Makka, a sa mala'iku daga Makka har masallacin Kudus, annabawa dukkan ku je ku tarbe shi, yan matan aljanna kowa ya yi kwalliya, mala'ikun sama kowa ya shirya, fada kai karan kanki fada ki shirya bi zinatul hadarati wa qir wa khazir. Ita ma fada an ci ta shirya dole gida zai ba irin na kowa ba ne, daban ne, daban ma na daban. Kuma abin ban mamaki da aka gayyace sai aka ce masa wasan tuɗa matar da fa za ka rida una, ka roki duk abun da kake so tun baka baro maka ba, mun yarda maka duk abun da kake so mu yi maka kai kafin ka roka wala sawfa yu'tika rabbuka fatar, saboda garanti da gata zan baka sai ka ciye shi. Sanan da ya baro Makka zai je inda aka gayyace shi din, kafin ya zo yana sauka masallacin Kudus, har yau sai Allah ya ce masa tadallal alaina far kira'u kira'u, ka zo kusa da mu, mun shirya maka liyafa, mun shirya maka gara wanda babu irinsa a aljanna balle a duniya. Wace ba kuna tare da ni kuwa? Mun shirya maka gara liyafa na gayyata wanda babu irinsa a aljanna balle a wani wuri. Muna jiran ka ya Rasulullah. Kai kafin ka zo fa arar naka a naka haza a ɗa'una, mun so ka ne, mun kaunace ka ne. Wannan ba wai wani ibada ba ne, ba wani abu ba ne, a'a kyauta ne daga gare ni zuwa gare ka. Allah me yasa ka yi haka? Yace anta lil hubbi manshi, na halice ka ne saboda su. Ya gaya mana, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani da mutum ba sai don su bauta min. Da ya zo wajen manzon Allah ya ce lil hubbi manshi, na yi ka ne saboda su. Shi an yi shi ba don ibada ba, saboda su. Don ibadan karan kanta shi take kallo, ba ta zama ibada sai da shi, ba ta shiga fadan Allah sai da shi. To kaga gayyatar nashi na daban ne. Sanadin ban mamaki da ya taso zai je fadar, bayan an tarbe shi a Kudus, kuma aka ce dukkan annabawa su shiga samai su jira shi, kuma duk annabin da ke sama na ɗaya har sama na bakwai idan maza na zo sai ya zo ya gaishe shi. Sani ya zo fada, na gaya maka Musa an ce cire takalmi duk mukamin shi. Annabi Isa a cikin fadama suka yi magana, Annabi Musa cikin ruwa, shi ko fada ya zo. Da ya zo fada, abokin rakiyan ya gaza zuwa, ya je inda babu kaunu, babu alam, babu halitta gaba ɗaya. To yana zuwa wurin sai Allah ya ce ma fadan ga yanan zuwa, ki ƙawata kanki da kanki. Ya Rasulullah. Fada ki ƙawata kanki da kanki. Sai fadan taima kanta kwalliya da kanta wanda bata taba yin shi ba kuma ba ta yin shi har abada. Ga mai gida ya zo, aka shimfiɗa masa darduman da aljanna ma ba irinsa, sallallahu alaihi wasallam. Aljanna ma ba irin wannan darduman. Yana zuwa kuma ya iso fadan, akwai waɗanda ake kira mala'ikatul muqarrabun, wai mala'iku makusanta Allah masu tsaron fadan Allah, kamar su ne chief security da ke tare da Allah. Ba su yadda kowa ya shiga fadan Allah sai sun sace ka, sai sun bincike ka, sannan za ka shiga fadan Allah. Amma manzo Allah ya tunkari fadan, maimakon a tare shi sai suka kama kallon shi. Wai wane ne wannan? Ba su taɓa gani mai fadan ba sai ga manzo Allah sun gani, sai suna mamakin shi ko dai mai fadan ne nan, don ba su taɓa ganin shi ba. Maimakon tambaya sai ya shiga fadan suna kallo. To da ya zo fadan zai cire takalmi, don shi bai da wannan. Wannan ɗin da ake haɗa shiga fadan Allah shi bai da shi. Da ya zo zai cire na kafansa sai aka ce taka da takalminka ya rasu. Ai takalminka ya fi darduma, takalmin nasa ya fi darduma ɗin. Don haka taka da takalminka ya rasu. In ya taka sai a ce masa zo dai taqaddam. In ya taka sai a ce masa zo dai taqaddam. Yana takawa ana ce masa zo dai. Abin ban mamaki har yau, ranar da shi Annabi Musa ya yi magana da Allah, da ya ji daɗi magana sai ce rabbi araini unzur ilaika, Allah bari in ganka. Sai Allah ya ce masa lan tarani, baka iya gani na, baka iya gani na. Amma shi manzo Allah da ya zo fada, Shi bai mai magana ba, ya taka darduma da takalminsa sai fara gaisuwan girma. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. Kahin ya rufe baki za ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Komai da komai gaba ɗaya ya tattaru a cikin ka. Shi gaisuwan da yayi sai aka maida masa irinsa. Tsarkaka abubuwa sun tabbata gare ka. Tsarkaka sai aka ce a'a, da amincin da sallolin da azumin da ibadun da kaulu sun tabbata gare ka ya Rasulullah. Sai zai shine miftahul futuhati, sai shine mabudin budin komai da komai, kuma daga ƙarshe shine shugaba. Da ya zo maimakon ya ce ma Allah fito in ganka, sai Allah ya fito ƙarar ce gani. Bai yi magana, amma sai Allah ya fito fili ya ce gani, ni ne, gani, ni ne Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi aini wasu fa kullu fiwa hada wara wara. Kuma kusancin shi da Allah kaba kausaini ne au adana. Daga ƙarshe fa auha ila abdihi ma auha taqarraba rahmanu qurban inayatan wa hatabahu haqqan bi ghairi riwayatan. Ubangiji ya kusanto da shi kusanci na gabgab, yayi magana da shi kunne da kunne. La ilaha
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana ina Kano, lokacin muna ƙarƙashin jagoran mu, shehin mu, shehin shehunan duniya, malamin masanan duniya, limamin jagoran duniya, Maulana Shehu Harazim. Sai aka yi wani taro, Shehu Mudi Salga radiyallahu anhu sai halarci taro. Sai aka ba Shehu Mudi Salga microphone, aka ce ana buƙatar ya yi magana. Da ya karɓi microphone zai yi magana, sai ce jama'a, kafin in magana bari in ba ku wani kissa. Kowa ya tsaye. Mu kan dama mu yan jarida ne, in mun ga malamai. Eh, mu da mun ga malamai mu yan jarida ne, so muke mu ɗauka. Ya ce Shehu Ibrahim ya zo Kano radiyallahu ta'ala. Ya ce ni Mudi Salga, ya ce ina zaune can. Ya ce Shehu Ibrahim na majalisi, manyan shehunan Kano kam sun kewa Shehu. Ya ce ina matashi ina zaune. Ya ce sai na fara tunani a cikin zuciyana, na ce ikon Allah, yanzu Shehu Ibrahim da ke majalisi da Larabci, Shehu ma Tijjani na fasarawa, shi Shehu na jin Hausa kuwa ko dai Shehu bai jin Hausa? Ya ce wallahi cikin zuciyana nake tunani, kuma ina zaune kamar can. Ya ce Shehu na juyawa sai ce Muhammadu Mudi, aka ce Shehu na kira, sai na miƙe tsaye, na'am. Ya ce ko da nan zo sai ya jawo ni irin yadda Allah ya yi wa annabi, nake son ba ku misali. Ya ce sai ya jawo ni, sai ya kawo kunne na ya ɗora bisa bakinsa, ya ce Mudi, je ka samo min tsakiya. Wai don na ce Shehu bai jin Hausa, to ya ce sami tsakiya ƙarshen Hausa. Ya ce sai na ce a'a a'a a'a, ni da ke tunanin Shehu bai jin Hausa, ashe Shehu ma ya wuce jin Hausa. Ya ce to kuma sai na ji na sabon tsakiyan guda uku. Ya ce sai na kawo mishi, na ce wannan fan ɗaya, wannan fan biyu, wannan fan uku. Sai ya ce a bani na tsakiya, hayar umuri awsatuha, a bani na fan biyu. Ya ce sai shi sai na fan biyu. Ya ce to sai na gane ba tsakiya yake buƙata ba, yana buƙatar in fahimci yana jin Hausa ne. To amma da zai yi magana a kunne na da bakinsa, to irin abin da Allah ya manzo Allah ke hada ba ku haqqan bi ghairi riwayati taraka jami'al hujuba wa taraka sana. Ya hau dukkan hijabi, ya keta haske, ba haske da tafiyar ba, to haske ba ya bai shi ta baya, haske ma ya kai ƙarshe, ya keta haske. Ya je inda aka ce kawo kunnen ka, sai aka yi magana da shi kunne da kunne. Aka tambayi Allah me ka gaya masa, ya ce a'a, fa auha ila abdi ma wa na dai gaya mai abin da na gaya mai, ya zan gaya muku abin da na gaya masa, ya Allah. Amma ku ji kalma na ƙarshe mu ba shari'a. Wata rana yana zaune sai sai da Aisha ta ce ya Rasulullahi, maganar nan da Allah ya gaya maka da kaje Isra'i wanda fa auha ila abdi ma auha, ina so ka gaya min. Kiyaye kiran ki daɗe, ai dole a jinjina mata. Ya ce Aisha, kina so ki san sirrin da annabawa ba su sani ba, manyan mala'iku ba su sani ba? Sai ta yi dariya ta ce ai yanzu za ka gaya min, na haɗa ka don darajar Abubakar ka gaya min. Sai ce yanzu ku zan gaya miki Aisha, ga abin da ya gaya min, ga Imamu Gibrima ya kawo shi radiyallahu anhu, ga abin da ya gaya min, ga abin da ya gaya min, amma ni ma ba zan gaya muku ba. Amma shi ya gaya sai da Aisha, kuma sai da Aisha ta faɗi har Gibrima ya rubuta hadisi.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga kusancin shi ba irin kusancin kowa bane, don kowa da kowa an sami kai ji, kada ka wahalar da kanka. Bi dhikri alladhi lam yakun haqqan ghayrahu. Ubangiji bai taba buɗe baki ya kira ambaci wani ba, kowaye shi, inda halitta ne sai manzon Allah. Wannan kadai ya isa mutane. Kowaye shi Allah bai taba ambato shi dan dai ba manzon Allah bane. Alqur'ani ai magana Allah ne, amma a bakin Allah ka ji Alqur'ani? Eh, ba ji shi a bakin shi ba, a bakin manzo Allah ka ji Alqur'ani. Shi Allah bai da komai, bai da kowa sai manzon Allah. Shine ƙofar Allah duk kai aljanna ko. Wa min husnihi hurul jinani tazayyana, wa min nurihi nurul buduri tafarra, wa min ayyihi ayyu nabiyina qablahu, fa laysa siwa muqtar farra. Annabi kenan Muhammadu Muqtaru li ilahi sabihi wa min indihi qad ja'ana wa huwa bashir. Shi direct ne daga Allah, ba gabo ne binan binan ba, oh, direct daga Allah. Kuma duk kayan Allah ji, dukkan halittar Allah da wanda ke koyi da wanda ke bayyana ya ba annabi kyauta. Kai nan bawan annabi ne, kama isa wallahi sai an wanke ka kafin ka shiga gidan annabi. Rizba rizba albayti wa qadru kullu. Shi yasa ya zama huwa abu haqqan wal anamu abidu. Shi kadai ne bawan Allah, kowa bawa shi. Jama'a, jawabi na na ƙarshe, musamman musamman manzo Allah, ba wasa da manzo Allah.